Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce gudunmawar da masana'antu ke bayarwa hakan zai ƙara ƙarfafa ingancin tattalin arzikin ƙasa. Majalisar Wakilai ta buƙaci ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki da ministan kuɗi kan gaggauta aiwatar da dokar kasafin kuɗi ta 2024 zuwa 2025. Jam'iyyar APC ta ɗage taron ƙaddamar da majalisar yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Anambra da za a gudanar a watan Nuwamba. Hukumar DSS ta tabbatar da gurfanar da kwamandojin ƙungiyar Ansaru biyu da aka kama a gaban kotu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkunsu da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 18 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta yi hasashen samun ƙaruwar yawan gudunmawar da masana'antu ke bayarwa, wanda ke da nufin bunƙasa kashi 25 cikin ɗari tsakanin shekarar 2025 zuwa 2035 a ƙarƙashin wani sabon tsari mai inganci. Ƙaramin ministan masana'antu Sanata John Owan ne ya bayyana hakan a yayin wani taron baje koli da aka yi a babban birnin wato Milan na ƙasar Italiya. Owan ya ce tsarin ya kawo sauyi a manufofin masana'antu a Najeriya, yana mai bayyana hakan a matsayin ɗaya daga cikin manyan nasarorin da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta samu. A cewarsa, a karon farko a cikin shekaru da dama, Najeriya na da dabaru a fannonin masana'antu, inda ya ce sun ƙudiri aniyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ya bayyana cewa a halin yanzu gudunmawar masana'antu da ƙasar ke bayarwa ga tsarin GDP ya kai kusan kashi 10 cikin ɗari, tare da shirin ɗaga shi zuwa kashi 25 cikin ɗari nan da shekarar 2035. Ya ƙara da cewa manufar ta bayyana yadda Najeriya za ta sauya daga tattalin arzikin da ta dogara da shi da albarkatun ƙasa zuwa mai inganci da kuma wasu sabbin abubuwa. Ya ce yawan al'ummar Najeriya da matasa hakan ya sanya ta a matsayin babban jigo a ci gaban masana'antu na yankin Afirka. Ministan ya kuma yaba da yadda Shugaba Bola Tinubu ke kawo sauye-sauye a ƙasar, wanda hakan ke ƙara bunƙasa tattalin arziki. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci kwamitin Majalisar Zartarwa na ƙasa PEC da ya gaggauta ɗaukar matakan da za su saukar da farashin abinci a ƙasar. Ƙaramin ministan noma da tsaron abinci Sanata Aliyu Sabi Abdullahi ne ya bayyana hakan a ranar Laraba a Abuja, inda ya ce Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin tabbatar da cewa ana samun sauƙin jigilar amfanin gona daga gonaki zuwa kasuwanni ba tare da tsadar sufuri ba. A cewarsa, shugaban ƙasar yana son a samar da tsarin da zai tabbatar da samun abinci mai arha da inganci kuma mai wadatar da gina jiki ga 'yan Najeriya, ba kawai samun wadataccen abinci ba. Ministan ya ce gwamnatin za ta ƙaddamar da shirin Farmers wato Soil Health Scheme don inganta amfanin gona da kuma sabunta tsarin haɗin kan noma wato manoma domin samar da kuɗaɗe da ƙarfafa gwiwar manoma a karkara. Ya ƙara da cewa Shugaba Tinubu yana da babban buri a fannin haɗin kan noma a matsayin wata hanya a bunƙasa tattalin arziki da inganta rayuwar jama'a. Tun a watan Yuni Shugaba Bola Tinubu Ya bayyana cewa Najeriya tana kan hanya wajen cimma burin 'yancin samar da abinci a ƙasar, inda ya jaddada buƙatar ƙasar ta dogara da kanta wajen samar da abinci da za ta ci. Kwamitin kasafin kuɗi da wato na Majalisar Wakilai ya nemi ji daga Ministan Kuɗi Wale Edun da Ministan Kasafi da Tsare-tsaren Tattalin Arziki Sanata Atiku Bagudu kan gaggauta aiwatar da dokar kasafi ta 2024 zuwa 2025. Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala zaman da aka yi a Abuja a jiya Laraba, Shugaban kwamitin Abubakar Bichi na jam'iyyar APC daga Kano ya ce 'yan Najeriya na ƙara nuna damuwa kan yadda ake aiwatar da kasafin kuɗin. Ya bayyana cewa aikin na daga cikin aikin da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta baiwa kundin tsarin mulkin ƙasa na sanya idanu kan yadda ake gudanar da kasafin kuɗi da kuma tabbatar da samar da ayyuka masu inganci. Shugaban kwamitin ya ce bayan ganawa da ministocin, dukkansu sun amince da batun tare da bayar da tabbacin yin aiki tuƙuru domin 'yan Najeriya su fara ganin sakamako na zahiri daga ɓangaren kasafin. A nasa ɓangaren, Ministan Kuɗi Wale Edun ya bayyana cewa ya zuwa watan Satumban nan an aiwatar da kusan kashi 80 cikin ɗari na kasafin kuɗi na shekarar 2024 da ta gabata. Wale ya ƙara da cewa majalisar ta ƙara kasafin kuɗin na shekarar 2024 zuwa watan Disamba, a don haka har yanzu yana nan. Yana mai cewa an kuma sake duba kasafin kuɗin shekarar 2025, inda suka mayar da hankali kan ayyuka da manyan ababen more rayuwa kamar tituna da sauran abubuwan da ke kusa da 'yan ƙasa a kai tsaye. Shi ma da yake jawabi, ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu ya ce kwamitin ya amince kuma ya yaba da nasarorin da aka samu a gwamnatin Shugaba Bola Tinubu. Ya ce 'yan Najeriya sun yaba da kyakkyawar alaƙar aiki da ke tsakanin ɓangarorin gwamnati biyu, inda ya ce Majalisar Dokoki ta ƙasa ta goyi bayan dukkan wasu manyan tsare-tsare na sake fasalin gwamnati, ciki har da sauye-sauyen haraji da aka yi a baya-bayan nan wanda tuni ya fara aiki wato da kuma sakamako mai kyau. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce za ta faɗaɗa ayyukan yin rijistar katin zaɓe a kasuwanni da makarantu a faɗin jihar. Shugaban hukumar Ambasada Zango A. Abdu ne ya bayyana hakan yayin ganawa da Matashiya TV da ya yi a jiya Laraba. Ya ce za su yi hakan ne domin sauƙaƙawa jama'a don ganin sun mallaki katin zaɓen su na dindindin.
Ɗan kasuwa ba zai so ya tashi daga Dawanau ko kuma Singa ya tashi ya ce bari ya je Fage ko na abu.
Kasuwar
To za mu ɗan kawo wani ƙuduri da za mu je kusa da kasuwan, har kasuwan ni za mu je.
Wato za a faɗaɗa ayyukan.
Yawa, za mu faɗaɗa ayyukan nan abin ya yi tasiri. Zuwa wancan satin mun ga abin da za mu fara yin wannan nan ma daga nan headquarter za mu fita wurare. Akwai wani ƙuduri da aka taɓa yi a wancan da aka yi wannan rijista a 2019 kenan.
An tafi aka je stadium, wurin wasanni.
Eh, aka
To a cikin garin nan akwai irin indoor wajen guda huɗu. To duk za mu je nan ma.
Nan ma za a ƙara faɗaɗa.
Da za mu ƙara faɗaɗa abin. Mu yi layi kamar 10. To mutane kaga yanzu 1000 suka zo, layi 10 kaga 100 ne. To kuma gaskiya abun da babu wani matsala. Yawanci in dai ka je babu dai wani matsala, akwai intanet da komi, za ga minti 5, 6 ka gama. To abin zai yi tasiri. A yadda muke magana yanzu, wanda suka yi ta yanar gizo-gizo sun fi wajen 60,000. Wanda suka je suka yi.
A Kano daga lokacin da aka fara zuwa yanzu.
Eh, daga zuwa yanzu sun fi 60,000. To amma sai sun zo sun idasa Wanda kuma suka yi rijista yanzu, wanda komi nasa ya kammala, dubu wajen 17.
Sannan ya tabbata.
Shugaban ya koka kan yadda aka samu ƙarancin masu rijistar zaɓe, wanda ya ce ya zuwa yanzu waɗanda suka kammala rijistar ba su wuce mutane 17,000 ba. Ya ce sun yi shiri don sauƙaƙawa mata da tsofaffi da masu buƙata ta musamman don ganin sun yi rijista a cikin sauƙi. Jam'iyyar APC ta ɗage ƙaddamar da majalisar yaƙin neman zaɓenta na gwamnan jihar Anambra da ke tafe. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ta hannun ofishin jam'iyyar a yau Alhamis. Morka ya ce an ɗage taron da aka shirya gudanarwa a yau a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja, inda ya ce za a sanar da sabuwar ranar da za a gudanar da taron nan gaba, tare da tabbatarwa da masu ruwa da tsaki kan ƙudurin jam'iyyar na ganin an samu gagarumar nasara a zaɓen gwamnan da za a yi a ranar 8 ga watan Nuwamba shekarar nan. Sanarwar ta ce ɗage taron wani yunƙuri ne da take yi na ci gaba da yin shirye-shirye don ganin an samu nasara a zaɓe mai zuwa. Ɗage taron dai na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyun siyasa a jihar ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓen gwamnan jihar da za a gudanar a watan na Nuwamban shekarar nan. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da manyan kwamandojin ƙungiyar Ansaru biyu da aka kama a gaban kotu. Waɗanda ake zargi sun haɗa da Muhammad Usman wanda aka fi sani da Abu Bara'a da mataimakinsa Mahmud Al-Nijeri wanda ake kira da Malam Mahmud. Hukumar ta DSS ta shigar da ƙara a gaban kotun tarayya da ke Abuja akan tuhume-tuhume 32 da ake yi musu. Waɗanda ake zargin sun kai hari ne a kwanton wawa na sojojin Najeriya da ke Kwance a jihar Naija a shekarar 2022, inda suka yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama. Sannan an sake zargin su da samun horo kan sarrafa makamai da dabarun yaƙi da kuma haɗa bama-bamai daga sansanin 'yan ta'adda da kuma karɓar wani horon kan dabarun yaƙi daga wata ƙungiyar ta'addanci a ƙasar Mali. DSS sun kuma yi zargin cewa Mahmud ya samu horo a ƙasar Libya tsakanin shekarar 2013 zuwa 2015 a ƙarƙashin malaman jihadi na ƙasashen waje. Shugaban na DSS ta sa wato hukumar ta DSS ta sake zargin kwamandojin da kitsa harin da aka kai gidan yarin Kuje a watan Yulin 2025, inda fursunoni sama da 600 suka tsere tare da sauran wasu laifuffuka da ake wato daban-daban da ake zargin su. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya jagoranci gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban babbar kotun ta tarayya da ke Abuja. Masu kallon mu duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayar nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.